Allah komai, amma ana so a koya maka cika alƙawari. Ita wannan matar Imran Hannatu sai ta ce, "Rabbi, ya Allah, inni nazartu, na yi maka bakaci, an aj'ala laka, zan sanya maka ma fi batni, abin da ke ciki na, muharrar atikan khalisa, yantacce kuma tsarkakakke, min shawagil duniya, ba zai yi aikin komai na duniya ba, li hidimati Baitul Maqdis, kawai zai bauta wa Baitul Maqdis. Fa taqabbal minni, Allah, wannan alƙawari da dai kai ma ka karɓa, ka tabbatar mun da ciki, ka ba da ciki." An ce lokacin da ta yi wannan alƙawari, sai ta ce ma Allah duk abin da ya baka ta yi alƙawari za ta ba da shi a Baitul Maqdis. Ba wai sai shi Imran ya ce, "Kin yi kuskure, ba ki ce ma Allah ka bar namiji ba, kin da ce ka ba da ciki, kuma duk abin da ka bar zan ba masallaci. To me ya faru da bata ce a ba ta namiji ba? Bari mu ji." Ta ce, "Na yi alƙawarin ba abin da ma fi baɗi, abin da ke ciki na, muharrara, wato a tilan khalisan min shawagil duniya ko li hidimati Baitul Maqdis. Fa taqabbal." Tana addu'a ne, Allah ka karɓi ni daga gare ni wannan alƙawari da na ɗauka ba ka canza. Innaka, kai Allah, sami'un, kana jin mai addu'a, sami'ud du'a, kana jin addu'a, alimu, kuma ka sani, wato bin niyyati, niyya na, ko zan cika ko ba zan cika ba. Wa halaka Imran, shi mijin nata sai ya rasu, wa hiya hamilu, tana da wannan ciki. Falamma wada'atha, da ta zo haihuwa, Allahu akbar, waladat ha jariyatan, sai ta zama mace ne ba namiji ba ne. Mata ba sa hidimar masallaci. Wa kana, ta zama tarju, ta yi fatan an yakuna gulam, ya zama yaro ne namiji. Iz lam yakun, wato an gane ko, iz lam yakun yuharraru illa al-gilman, ba wanda za su je su irin wannan hidima a masallaci sai mazaje yara. Fara sai ta ce mu'taziratan, ta yanke hanzari a wajen Allah, "Rabbi, ya Allah." Sai ya ce haka ne ko? Bai wa faɗan ma ba ta ko? Kali sai ta ce, "Rabbi Allah, ka dai gani na maka alƙawari, gashi kuma abin da ya faru, inni wada'tuha unsa, mace na haifa ba namiji ba ne, mata ba sa hidiman masallaci, ko ba komai akwai haila, ka gani ko kazanta ne. Wallahu a'lamu, Allah ya san, ai alimun, ya san bima wada'at, me ta haifa, namiji ne ko mace, ai Allah ba shi ya san ya bata ba, to ya sani." Wato jumlatu i'tirad min kalamihi ta'ala, wa fi qira'atin bi dammi ta'i, wa laysa zakaru, ta ci gaba da cewa ba Allah ka san namiji ba irin, laysa zakaru kal unsa, mace ba irin namiji ba ne, wato allazi dalabat, ai ta ce a bata namiji, to ai mace ba za ta yi masallaci ba, wato allati, an gane ko, wanda aka bata ba ne, da annahu, domin abin da ke sha'ani da lamari, wato yusalli lil hidimati, an so ya zama hadimin masallaci, wa hiya la tuslihu laha, mace ba za ta iya hidiman masallaci ba, domin ko ba komai ta al'aura ne. In namiji ya zo yana share masallaci, duk yashi ka zo za ka wuce ne. In mace ta zo tana share masallaci, duk munin ta sai ka kalle ta. In namiji ne duk can shi za ka wuce shi, in mace ne komai munin ta za ka kalle ta, ko ya take, saboda Allah ya riga ya sani wannan alaka tsakanin namiji da mace. Wa hiya la tuslihu laha, in mace ne Allah ka san ba za ta iya hidiman masallaci ba, me yasa? Li da'fiha, saboda rauninta, wa auratiha, kuma ta al'aura ne, kuma ya aka yi min al-haid, ga kuma haila, wato wala hu da abin da ya kamata wani. Amma duk da haka ni sammaitu ha Maryam, na sa mata sunan Maryam, in ji ita wannan Hannatu. Me ma'anar Maryam? Wato abida, mai bautar Allah, shine fassarar Maryam. Inni wada'tuha, na sanya ta, na sammaitu ha Maryam, kuma Allah tu an gane ko, wa inni u'izuha bika, ita wannan yarinya da na haifa da na bata sunan Maryam, ina roƙonka Allah ka tsare ta, wa zurriyataha, da ita da zuri'anta, auladaha, ƴaƴanta, min ash-shaytanir rajim, daga shaytan jefaffe, al-maqrudi, wanda yake korarre. Wa fil hadisi, hadisin manzo Allah ya zo, ma min mauludin yulad illa massahu ash-shaytanu hina yulad fa yastahilla sarihan illa Maryam wa ibnaha, rawahu shaykhan. Hadisin manzo Allah ya zo cewa duk mutumin da aka haife shi a duniya, in dai ya duro duniya, to yana duro duniya shi zai mashi haka. Daga shi yasa da ya duro zaka iya iya da ya faɗo shaɗin shedan, shedan ya riga ya sa gaban shi, ya sa shi a ciki. Shi yasa manzo Allah shi bai faɗo duniya yana kuka ba. An haife shi ne kawai, wato kan shi na ƙasa yana sujada ga Allah. Ba shi manzo Allah ba ya fito yadda muke fitowa ba, ba haka ya fito ba. To saboda haka manzo Allah ya ce ba wani wanda aka haifa a duniya face shedan sai ya shafe shi, ya sa shi kuka in ya zo duniya, sai Maryamu da ɗanta. Su shedan bai